Barkanmu da dawowa cikin shirin. Kamar yadda na faɗa a baya, maudu'in namu na wannan satin za mu tattauna ne akan tarzoman harkokin siyasa da yadda matasa suka samu kansu a cikin wannan tarzoma a lokacin siyasa. A tare da ni akwai Malam Adam M. Adam da kuma Malam Mustapha Hamid Mr. India. Barkanku da zuwa cikin shirin Matasa a 360.
Muna godiya.
To da farko za mu so mu san shin menene tarzomar siyasa, Malam Mustapha?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala ahli baitit tayyibin at-tahirin. A taƙaice in aka ce tarzomar siyasa, abin da ake nufi shine hayaniyan da kan taso, ko kuma a ce rigiman da kan taso na nuna rashin amincewa bayan siyasa kenan, kamar ko bayan an yi zaɓuɓɓuka, to ɗan hayaniya da ake samu da ɗan hargitsi da ake samu da tashe-tashen hankula. To shine kamar ake nufi da hayaniyar bayan siyasa.
To Malam Adam, bari in ɗan dawo gare ka. Ka ji bayanin da Malam Mustapha ya faɗa? Shin menene yake jawo matasa suke yawan shiga cikin harkokin tarzomar siyasa nan? Zaka ga bayan an yi zaɓe an gama, zaka ga cewa idan ana yin tarzomar siyasan nan yawanci matasa ne ke cikin wannan irin harkar.
To a taƙaice dai abin da yake janyo haka, idan muka yi duba da yanda a ƙasarmu Najeriya yanda ake gudanar da zaɓuɓɓuka, wani sa'in idan su matasa ba su samu zaɓinsu ba, to yakan hassala su irin kaman ransu ya ɓaci ko kuma damuwa akan ɗan takarar da suke so a ce shi ne ya samu wannan damar. To idan har ba su samu wannan ba, sai ki ga sun tada ƙayar baya, suna rigingimu, suna ƙone-ƙone, wani sa'in har da sare-sare. To wannan abun shine yake janyo tarzomar siyasa.
Ke baka ganin ko akwai wata matsala ko daga ɓangaren su ma'aikatan da suke gudanar da harkar zaɓen ko wani abu haka?
To ba za a ce babu ba. Akan samu, saboda idan a wajen zaɓuɓɓukan idan aka yi danniya, ko kuma a misali in ce ba a ba wa shi ainihin, kamar yadda na faɗa miki a baya, shi wanda su matasan suke so a ba wa zaɓen ba, to yakan sa su su tunzura, su yi fushi. To kin san lamari na zaɓuɓɓuka, wani sa'in sai ki ga a wajen zaɓen akan samu akasi na ainihin su wanda su matasan suke so. To wannan yakan sa su su yi fushi, ransu ya ɓaci, su tunzura. Daɗin daɗawa kuma zaman banza yakan sa wannan abin, saboda har ga Allah idan mutum ya san yana da sana'ar yi ko yana da aikin da zai yi, to ina ganin ban ga dalilin da kai ba za ka tafi sana'arka ba wajen da za ka samu taro da kwabo, ka je ka dinga yawwa ana hayaniya makamancin haka, har a zo ta kai ga fashe-fashe ko ƙone-ƙone ko makamancin haka.
Ana hayaniya da kai.
Kaɗan mun haƙuri da Allah, bari ɗan ce wani abu dangane da tambayan da kika yi wa shi Malam Adam.
Abin da ya faɗa.
Shi Malam Adam na ga ya ɗan taɓa ɓangaren su matasa ne. Ni kuma abin da nake gani a ta ɓangare na, kaman idan aka ce za a binciki ainihin tarihin tarzomar siyasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ina iya cewa ainihin tarzomar siyasa wanda dai ta fi shahara an same ta ne a shekara ta zaɓen bayan zaɓen da aka yi na shekara ta 2011.
Ta Najeriya, eh.
A ƙasar nan an zaɓe na farko an yi shi ne a shekara ta 1979.
Da 99 ko?
1979.
Ok, na farko.
Ya, Lokacin da shine zaɓe na farko da aka yi a ƙasar nan, an yi shi an gama, inda ɗan takara na farko ya samu ƙuri'u miliyan 5 da 'yan ɗoriya, mai bi masa ya samu ƙuri'u miliyan 4 shi ma da 'yan ɗoriya, wanda tsakanin sai kasance 'yan ƙuri'u ne na dubannin ɗaruruwa.
gaskiya.
Bayan nan aka zo aka yi zaɓe na biyu a ƙasar nan a tafarkin dimokuraɗiyya, wanda aka yi shi a shekara ta 1983, 1983 kenan.
Wannan haka yake.
Shi ma still dai 'yan takara ɗaya ne wanda suka yi na 1979, su suka sake contesting a wannan shekarar, su ma suka sake mata aka sake.
Wannan dai shekarar.
Daga nan ba a sake yin zaɓe ba, ina jin sai 1993, shine wanda aka yi tsakanin su MKO Abiola tare da abokin takararsa Tofa. To daga nan sai aka sake komawa mulkin soja, aka dawo wanda bayan aka sake dawowa mulkin demokuraɗiyya, wanda aka zo aka yi zaɓe 1999. To duk waɗannan zaɓuɓɓukan an yi su cikin kwanciyar hankali ba tare da wata hatsaniya ba, har zuwa zaɓen da aka yi na 2003 zuwa 2007, duk an yi zaɓuɓɓuka lafiya ƙalau. Zaɓe wanda aka samu hatsaniya a ƙasar nan shine wanda aka yi shi na 2011. To idan aka bibiyi menene ainihi ya hassala wannan rikici, inda za a faɗi gaskiya tsakani da Allah, ana iya cewa ita gwamnati da kanta ita ta hassala wannan hatsaniya, saboda ta yi amfani da wannan dama ne da wannan hatsaniya, domin tana tabbacin cewa ita ta faɗi wannan zaɓe. To idan har ta ƙyale cewa mutane suka fito suka yi zanga-zangar lumana ba tare da an samu wata hatsaniya ba, tana iya jawowa da gaske, saboda an samu sauyi da juyin juya hali a ƙasashe daban-daban na duniya. To sai gwamnati ta ji tsoron cewa idan har suka bari matasa da al'umma suka fara fitowa zanga-zangar lumana tsakaninsu da Allah ya su ya su, aka yi zanga-zangar lumana, to mutane za su iya kwatan 'yancinsu. To saboda haka sai ita gwamnatin da kanta ita ta assasa jami'anta cikin shigan talakawa da fararen hula, suka fito aka bazama, aka zo cikin, suka shiga cikin masu zanga-zangar lumana, suka hassala hatsaniyar da ya haifar da tashin tashina a ƙasa. To wanda za a samu wanda suka tallafa musu a wannan hatsaniyan su ne zaune gari banza, wanda za su yi amfani da wannan daman kamar yadda shi ya faɗi cewa sai su mara ma wa'yancan, in suka mara musu baya, to su kuma za su yi amfani da wannan daman ne domin su yi sace-sace.
Malam Adam ba?
Su babban bukatan su kenan. Saboda haka a zahirin gaskiya gwamnati tana da hannu a duk wani tashin tashinan siyasa da ake samu a ƙasar nan.
Okay. Dan na fahimce ka, a ganin ka ba kawai daga ɓangaren matasan ba ne ba?
Gaskiya ba matasa ba ne ba zalla, da gwamnati, da sa hannun gwamnati sosai.
har da Gwamnati a ciki.
Yeah.
To, mun dai fahimci cewa akwai tashe-tashen hankula tsakanin su matasan da su masu gudanar da harkokin zaɓe da kuma gwamnati. To, me kake ganin za a iya yi domin magance wannan tarzomar siyasar da take afkuwa kowane lokaci?
In dai kika tambaye ni akan me nake gani ne, abin da zan ce shine zahirin gaskiya tsarin da ake mulkar Najeriya da shi, ko kuma tsarin da ake mulkar mu a ƙasar nan da shi, tsari ne da ya saɓa wa tsarin da Allah ya saukar domin a mulki al'umma da shi.
Ni a tunanina abin da zai fi kyau gaskiya da amana.
Gaskiya.
Yawwa, idan muka duba ai shi kansa tsarin doka da oda, akwai kundin mulki wanda ya zana jadawali: idan abu kaza ya faru, kaza aka yanke; idan abu kaza ya faru, kaza aka yanke.
Kaza ne.
To in har za a bi wannan kundin tsarin mulkin shi na ƙasa, wanda ita doka ce ta yi tunani da manya-manyan malamai da masana da ƙwararru suka zauna suka tsara, in dai har za a bi shi, to za a zauna lafiya.
Lafiya.
Kuma za a yi mulki cikin kwanciyar hankali, kuma duk abin da ake nema za a samu.
Shikenan. Bari mu ɗan ƙara maka wani ɗan tambaya guda ɗaya. A ganin ka, tarzomar siyasa tsakanin matasa, kamar yadda Mr. Inda ya faɗa, daga shekara 1979 zuwa yanzu, yana raguwa ne ko kuma yana ƙaruwa?
Eh to, ba zan iya cewa kaza ba tunda yanzu ga zaɓe yana tunkarar mu. Yawwa.
Shi yasa ina ce zuwa yanzu kafin wannan zaɓen da za a yi nan gaba.
Eh to, a yanzu sai dai mu hasashe. To, saboda hasashen da ya kamata mu yi, an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Yawwa. A hasashe na, in har kamar yadda na gama bayani ɗazu, in har za a bi gaskiya da amana, to tabbas babu wata tarzoma da za ta faru. Za a yi cikin kwanciyar hankali, cikin farin ciki, cikin jin daɗi da maslaha. Amma in har za a yi san rai, a bi san kai, to Allah ya kiyaye kawai.
To gaskiya Allah kyauta.
Kusan tambayar da ta yi shine kamar hasashen me kake gani, kana ganin tarzoma yana raguwa ne ko yana karuwa?
Ko yana ƙaruwa?
Amsar shine a zahirin gaskiya tarzoma karuwa yake, saboda ban mancewa no, jiya ko shekaran jiya nake karantawa, kamar mai magana da yawun 'yan sandan ciki, jami'an tsaron ciki, SSS kenan, wace ce, Ogu, take cewa, ta fito take magana cewa kamar ya isa zage-zagen gwamnatin da ake yi a halin yanzu. Saboda haka yana nufin za su ɗauki mataki kenan, wanda ya kamata a ce su jami'an tsaro bai kamata su dinga tsoma bakinsu a cikin abin da ya danganci al'amarin siyasa ba.
cikin irin wa'annan maganganun ba.
Amma sai kasance suna ɗaukan ɓangare, suna ɗaukan ɓangaren gwamnati, duk wanda yake kan gwamnati shi suke karewa, maimakon ya kasance su ba su da ɓangare.
Suke karewa.
Saboda haka a bisa gaskiya rikicin siyasa ko kuma tarzomar siyasa karuwa yake a ƙasar nan, ba raguwa yake ba.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
A taƙaice, menene shawararka ga al'umma da kuma su ainihin matasan da suke kasancewa cikin wannan tarzoma?
To, ni dai shawara ta ga al'umma in general, al'umma in general, ba yana nufin su wanda suke kasancewa a tarzomar ba kenan, zan zo kan wanda su suke kasancewa a cikin tarzoman. To, ga al'umma ga baki ɗaya, shawarar da zan bayar shine da gaske ƙasar nan tana buƙatar juyin juya hali ne, ba ta buƙatar a ci gaba da wanzar da ita cikin wannan ƙazamar yanayin tsarin mulki da muke tafiya a kai. To kuma wannan juyin juya hali ya kamata ya kasance mun yi shi ne cikin nizami da kuma ilimi da sanin ya kamata, yadda zai kasance ba za a samu wani kafa ko kuma wata kafa da wasu gurɓatattu har za su samu su shigo cikinmu su tarwatsa mana tsari ba. To ga su kuma waɗanda suke kasancewa cikin wannan tarzoma, idan ana yi tarzomar siyasa, su sani cewa shi fa tarzomar siyasa idan an yi shi ba yana taimaka ma wanda suka yi bane ba, yana taimakawa gwamnatin da take da ƙarfin iko ne. Saboda haka idan sun yi, ba su zai amfana ba. Na farko zai kasance an saka su, an musu ɗaurin talala, tun da yanzu ana tada tarzomar siyasa, zaki ji an ce an sa dokar ta ɓaci, an hana kowa, zaka je ka shige gida, mutane za su kasance cikin kunci, babu abincin da mutum zai ci, rayuwarka dai za ta kuntata kamar kana gidan yari.
An shiga dai wani yanayi dai
To saboda haka kaga kai ka cutu, kuma ƙarshe abin da ka zo ka ce kana tarzomar akai ba samuwa zai yi ba. Saboda haka bana jin daidai ne mutane su dinga bari suna ana amfani da su ko kuma suna kasancewa cikin tarzomar siyasa. Ba zai amfane su ba, kuma bayan haka ma cutarwa ne a gare su.
To shikenan. A Malam Adam, ko kana da wani abu za ka ƙara akan abin da shi?
Eh to, kamar yadda ya faɗa, idan har ana so ƙasar nan ta ci gaba, to su kansu al'umma su ya kamata su nemo wa kansu 'yanci. Idan har mulkin da ake musu ya yi musu, to ya kamata su yi su tafi ɗungurungum su yi zaɓe yanda ya kamata. Idan kuma bai musu ba, su suka fi sanin abin da ya dace. Ma'ana, kamata ya yi a ce an tsaya a bisa tsarin da zai kai ga al'umma ga gaci, amma al'umma ce za ta yi wa kanta fa.
Gaskiya.
Yawwa, idan al'umma ta tsaya ta zaɓi wanda take so gaba ɗaya ɗungurungum, babu ta yadda za a yi fa a tauye wani haƙƙi.
Haka ne.
Yawwa, to ma'ana ta kenan, al'umma ita za ta nemo wa kanta 'yanci bisa neman ƙuri'a ta kankin kanta. Idan suka zaɓi mutum, to gaba ɗaya ɗungurungum in aka zaɓe shi, majority carry the vote.
Haka ne.
Yawwa, tunda abu ne na lissafi. Yawwa, to al'umma ita za ta nema wa kanta 'yanci.
To a taƙaice, me shawararka ga kuma su gwamnati?
Yawwa, to gwamnati, kamar yadda na faɗa a baya, zan ƙara maimai. Gwamnati ta tsaya ta riƙe gaskiya da amana. Yawwa, shine. Idan har ta yi haka, ita ma riba ne fa a gare ta. Tunda ai akwai manya-manyan ƙasashe kamar su Amerika, su Ingila, su Faransa. Ai cikin kwanciyar hankali suke yin zaɓuɓɓukansu. Su ma fa 'yan adam ne kamar mu ma yanda muke 'yan adam.
Gaskiya babu wannan.
Don haka gwamnati ta tsaya ta yi abu bisa gaskiya da amana. Shawara ta kenan.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Malam Adam M. Adam da kuma Malam Mustapha Hamid Mr. India. To, da fatan dai idan shirin Matasa a 360 suka gayyace ku zuwa wannan shirin, za ku ƙara amsa kiranmu.
Ta Allah ya ba mu iko.
Insha Allah.
To, da wannan za mu naɗe tabarman shirinmu a wannan makon. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Sunana Fa'iza Shehu. Bisalam.